Wallahi mu masoyansa ne, amma a da, a yanzu da ya wannan maganar ba ma tare da shi, sai in ya janye ta. Ni dai da ƙuri'ata ba zan zaɓi ba wallahi, ba kuma zan bari wani ya zaɓe shi wanda na isa da shi ba. Ba dan ina ƙinsa ba, ba dan ban so ya ci zaɓe ba, ba dan ban fatan ya koma ba, sai dan ina kishin addini na da aƙidata da ya yi goyin a gesa kai.
Gwamnan jihar Neja na ci gaba da shan raddi daga gurin malamai da ma matasan ɗalibai na Ahli Sunna dangane da kalamai da ya yi na nuna goyon baya da yunƙurin ɗaukan mataki akan masu yaƙar abin da bai tabbata cikin addinin Musulunci ba, wato Salatul Fati. ‘Yan uwa, mu kiyaye, Salatul Fatihi ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Wannan ƙaulan wahidan, wannan magana ne wanda take ita ne gaskiyan da duk wanda ke bayanta to ya ɓata, wallahi al'azim ya ɓata. Ba shiriyan addinin Musulunci ba ne, ba shiriyan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallama. Bal shi Salatul Fatih ta zo ne don kishiyantan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbansa. Matasan malamai suna ta raddi, ƙananan ɗalibai suna ta raddi. To amma har yanzu ba mu ji muryan ɗaya daga cikin manya-manyan maluman ƙungiyar Izala da manya-manyan maluma da suke da'awan salafiya sun fito sun ƙalubalanci abin ba. ‘Yan uwa, mu kiyaye, akwai malami guda ɗaya, Sheikh Alzamfari, ya fito ya yi nasiha da jan hankali mai kyau wanda mun yi shaɗa shi a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Saboda haka fusatan ta kai fusata, ta sa wasu waɗanda ke jihar daga cikin malaman jihar Niger, domin akwai wani bidiyo da zan wallafa shi wanda an yi magana, an yi tsokaci hatta zuwa ga malaman Niger. Ina kyautata zaton wannan malami daga Niger yake, ya ayyana kanshi a matsayin masoyi wanda yake tare da wannan gwamna, amma dalilin wannan maganansa shi ya bar tafiya, shi ya bar yinsa, shi ba zai zaɓe sa ba, sa'an nan duk wanda ya isa da shi ba zai zaɓe sa ba. To mutum ɗaya fa kenan, wallahi akwai ire-iren sa dubbai wanda ba a sani ba. Kuma muddin ai Malam Adam Abdallah na Jos na Kano, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi tsokaci ya kuma yi nasiha ga shi wannan bawan Allah tare da gargaɗin cewa matuƙar ya ce baya buƙatan kuri'an ahli sunna, to sai ya sha ƙasa, sai ya sha kaye, siyasar sa dai a yi jana'izanta domin ta riga ta mutu. To wannan malami a cikin jawabinsa, zan sanya mana cikakken bidiyonsa, yana kira ga shi wannan gwamna na jihar Niger ya fito ya janye kalamansa kawai. Wannan ba ku manta ba yan a cikin wannan tasha mai tarin albarka, na fito na yi wani tsokaci tare da ba da shawara ga shi gwamnan jihar Niger ya fito ya yi ƙarin bayani, ba wai ya janye bayanansa ba, ya ƙarin bayani ya tabbatar wa duniya da cewa ai ya jahilci al'amarin ne, yana martani ne ga Lakurawa, kuma ya ga Lakurawa suna suka na wato ainihin abin da ya shafi Salatul fa. Kai, maganar san ma fa ba mafita. Ni sai da na yi wannan ba da wannan shawarar na gane cewa wannan fa jahilcinsa ne kawai ta bayyana, sa'an nan ya bayyana ɓangaranci da aƙidarsa. To amma alhamdulillah, idan har yana so ya ceto rayuwar siyasarsa ta duniya, ya ci gaba da samun kuri'u, to ya fito ya janye kawai. Ita ne wannan shawara da nake bayarwa nima, kamar yadda wannan malami kuma masoyi a gare sa ya ba da wannan shawara makamanciyar nawa, ko mu ce irin ta, da jan hankali tare da ayyana cewa matuƙar bai yi haka ba, to shi da shi fa famfau, babu maganin ya zaɓe sa, shi da sauran 'yan uwan iyalansa waɗanda ya isa da su duk babu wanda zai dangwala masa kuri'a. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ba shi ikon gyarawa, ya tabbatar da alkhairi. Zan sanya cikakken bidiyon wannan bawan Allah. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi subscribing.
Duk abin da bin Allah ya jawo maka, ai ka gode, mai kyau ne. Duk abin da yaɗa sunnar Annabi ya jawo maka, ai ba abin da na sani ba ne. Ya kamata mai girma gwamna ya gane wannan. Mu dai a nan ba mu da wani ɗan, ba mu da tsoro, kuma ba ma tunanin abin da zai je ya dawo. Wallahi mu masoyansa ne, wallahi mu masoyansa ne, wallahi mu masoyansa ne, amma a da, a yanzu da ya wannan maganar ba ma tare da shi, sai in ya janye ta. Ni dai da ƙuri'ata ba zan zaɓi ba wallahi, ba kuma zan bari wani ya zaɓe shi wanda na isa da shi ba.
Ba dan ina ƙinsa ba, ba dan ban so ya ci zaɓe ba, ba dan ban fatan ya koma ba, sai dan ina kishin addini na da aƙidata da ya yi goyin a gesa kai. Ani sisin sisin shi ban ci ba, kuma ban sa ran zan ci ba, kuma dama san da na yi magana kansa ban sa ran zan ci ba, ban kuma da burin in ci. Saboda me? Saboda mu manufanmu shine jama'a su gane addini. Mun gane kenan yanzu ma da muka ce ba za mu yi shi ba, ba saboda komai ba ne, saboda wannan abin. Duk wanda ke kishin sunnar Annabi Muhammad, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, abin nan zai sosa masa. Bai yiwuwa mu da muka taso cikin da'awa, aka rene mu cikin da'awa, muke kan matakin da'awa yanzu, in an hana ka da'awa za ka rayu ne? Da hana mu da'awa ai gara an kashe mu. Allah ka ji kan Dr. Sani ba dan ya mutu ba. Ya ce ran da in bai zo karatu ba sai ya ji rashin lafiya. Saboda abin da aka saba kenan sama da shekaru da yawa. Ran da duk ba mu je majalisi ba ji muke ba daɗi. In mun je majalisin waƙa muke, zage-zage muke, littafi muke sawa daga bango zuwa bango. To me laifin an samu abin da ba daidai ba? Ba daga mu ba ne. Su ma mai littafin ba daga shi ba ne. Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa. Kuma dama maganganun Allah ba kowa suke ma daɗi ba. Hakan maganganun manzon Allah da sunnarsa ba kowa suke ma daɗi ba. Amma ba sai mai hankali ke gane wannan. Haka ya kamata mai girma gwamna ya gane wannan, cewa mu stand mu shine muna nan akan karantarwa, muna nan akan tabbatar da aqidar da muke akai. Dole ne mu yaɗa musulunci, mu yaƙi kafirci. Dole ne mu yaɗa tauhidi, mu yaƙi shirka. Dole ne mu yaɗa sunna, mu yaƙi bid'a, kuma sai mun dinga lissafowa. In kana magana kan bid'a, ya ba za ka kawo sunan maulidi ba? Sai dai ka ce ya ku jama'a ku daina bid'a. Wani ya san mecece bid'a? Ibn Abi Asim yake cewa tariqatun fi dini muftara'a tudahi shar'iyya. Ita bid'a wata hanya ce a addini, ƙirƙiro ta akai amma tana kama da shari'a. Don ba kai bayani da misalai ba, ya mutane za su gane? Haka ya kamata mutane su fahimci wannan. ‘Yan bid'a da ke ta murna cewa Bago ya yi maganin ‘yan izala masu ƙaryar sunna, to wallahi yanzu ma aka fara. A'a, ba wannan magana. Duk littattafan mu cike suke da tallata addinin musulunci da sukar kafirci. Cike suke da tallata tauhidi da sukar shirka. Cike suke da tallata sunna da sukar bid'a. Kuma in dai ba za ka yi munafunci ba, ba za ka zama munafiki ba, dole sai ka faɗa abin Allah da manzo suka tabbatar. Mun gane wannan. Wannan mun sauke haƙƙi ne ga ku mabiya da masu sauraron mu, da waɗanda ke tare da mu da waɗanda ba sa tare da mu. Wannan ita ce matsayin mu. Inda duk ka gani wannan shine stand ɗina. Abin da ya faɗa sam bai yi tasiri a raina ba kwata-kwata. Kuma na ce babu wanda ya isa. Na ɗaga ma kowa yatsa in akan tauhidi. Na ɗaga ma kowa yatsa in akan musulunci. Na ɗaga ma kowa yatsa in akan sunna. Wallahi ba gudu ba ja da baya. Enough is enough. Duk abin da zai faru ba mu so ya taɓa aƙidar mu, ba mu so ya taɓa addinin mu. Duk abin da zai taɓa addinin mu ko ya taɓa aƙidar mu, to za mu kushe shi kuma za mu yaƙe shi da harshe da duk abin da za mu iya yi da abin da Ubangiji ta'ala ya ba mu iko. Allah ka shirya da mu. Allah ka ɗora mu kan daidai. Allah ka ɗora mu kan daidai. Allah ka fahimtar da mu addini. Allah ka fahimtar da mu addini. Allah ka fahimtar da mu addini. Masu fassara ba daidai ba, duk abin da za ku fassara ku je ku fassara. Masu yin sharri da ƙage, duk abin da za ku ƙaga ku sharranta ku je ku yi. Allah.